Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 53 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ne ka fara jin suna forex trading, Allah idan ka bibiye mu from A to Z a wannan course ɗin, za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, in ba ku manta ba, muna section ne, wato section ɗin multiple confirmations, wato yanda za ka yi confirming trade kamin ka shiga. Mun riga mun koyi waƴansu analysis kaɗan daga cikin wayanda za mu koya wannan course ɗin. So yanzu muna koyan abu ne wanda ake kira multiple confirmations, wato yanda za ka yi confirming trade. In ka yi analysis kamin ka shiga, ta yaya za ka yi confirming trade? Dan kamar yadda na saba gaya muku, mutum ya daina, wato ku daina saurin shiga trade, ku bari ku yi confirming trade kamin ku shiga. Mafi yawan mutane za ga suna losing kuɗin su, su ce sun yi analysis, su riƙa tunanin kamar analysis nasu bai yi daidai ba ne. A'a, ya yi daidai, haƙuri ne ba ku da shi, sannan kuma ba ku yi confirming ba kamin ku shiga trade. So a wannan section ɗin muna koyon yanda za mu yi confirming trade ne. Kuma daga cikin hanyoyin da na gaya muku ana iya confirming trade kamin a shiga shine amfani da candlestick patterns, wato kamar yadda na kira shi nace candlestick analysis, yanda za ka yi analysis da candlestick saboda wato ka gane shi ya kamata ka shiga ko bai kamata ka shiga market ba. So a taƙaice, a previous part mun yi bayani game da wato doji. Mun san cewa doji ya kasu gida uku ne, ku duba previous part in ba ku kalla wato wannan bidiyon ba. So a wannan bidiyon, Allah ya yarda, za mu yi magana ne game da wato morning star. Akwai wani candlestick da ake kira morning star wanda shi ma ana amfani da shi a yi multiple confirmations. Ina fatan kuna fahimta na. Ana amfani da wannan morning star ɗin a gane cewa za a shiga ne, wato za a yi buy ne ko za a yi sell ne. So yanzu in Allah ya yarda za mu shiga kai tsaye zuwa ga littafin da muke amfani da shi. Muna amfani da wato candlestick bible ne, wanda bai da shi ya duba wato Telegram channel ɗina, Allah ya yarda zai samu wannan book ɗin for free. So in baka san yadda zaka samu Telegram channel ɗina ba, ka duba wato yanarewatv.com, ka je www.yanarewatv.com, ka je ka duba links ɗin da na sa a wurin, zaka ga join Telegram channel. In kai joining, zaka ga wannan littafin, ka je ka ɗauke shi free na baku shi. So a taƙaice, menene morning star, sannan kuma meye amfanin shi a wurin confirmation? So bari mu ɗan yi karanta kaɗan daga cikin abin da wannan ya faɗa kamin muku bayani. So ya ce the morning star pattern is considered as a bullish reversal pattern. Kamar yadda kuka sani, mun riga mun san cewa akwai bullish and bearish reversal pattern. Mun riga mun yi wayannan bayanan gabaki ɗaya a previous part namu, but in summary dai, bullish reversal pattern shine misali yanzu yayin da market ke tafiya haka, market na zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa, to reversal pattern na bullish shine yayin da market zai koma sama. Ainihi ƙasa yake zuwa, so koma wannan sama da yayi shine ake kira bullish reversal. Bearish reversal kuma yayin da market ke zuwa wato sama, dawowa ƙasan nan da zai yi shine ake kira bearish reversal. So na dai muku summarizing nashi ne, amma mun riga mun yi bayanin shi sosai a previous part ɗin. So wannan morning star da kuke gani, wannan candlestick da ake kira morning star, yana nan ne, wato shi reversal pattern ne, wato bullish reversal pattern ne. Inda ka ga wannan morning star ɗin, yana nuna ma cewa market ɗin zai je sama ne, wato zai koma sama. So amfanin shi shine, misali ka yi analysis naka, sai kake tunanin idan market ya zo nan akwai possibility zai ci gaba da zuwa ƙasa, sannan kuma akwai possibility zai koma sama. So kaga kana da zaɓi guda biyu ne. So da market ya kai nan wurin yanzu, yayin da market ya kai wurin da kake tunanin zai kai, in wani ne zai yi sauri ya shiga market ya ce to bari kawai ya yi buy, sai kuma kaga market ya yi sell, ko ya ce bari ya yi sell, sai kaga market ya yi buy. So amfanin wannan morning star ɗin shine idan ka ga morning star a yayin da ka yi analysis, wannan na ƙara tabbatar ma da cewa market ɗin zai reversing zuwa sama. So yayin da market ke zuwa ƙasa, sai morning star ya yi appearing a nan wurin, wannan na baka assurance ne cewa akwai possibility market ɗin zai reversing zuwa sama. Shi yasa wannan ya ce is considered as a bullish reversal pattern. So yaya ake gane wannan morning star ɗin? Yaya ake gane wannan morning star ɗin? So a taƙaice, ba kamar yadda kuka sani, ba wai ina karanta littafin ba ne, wato za mu ɗan karanta ne kawai sai mu ɗan yi bayani based on abin da na fahimta. Ina fatan kun gane. So wannan morning star ɗin, yaya ake gane shi? Kamar yadda kuka gani, wannan shine example na morning star. So morning star, yanda za ka gane shi shine shi ya ƙunshi, wato structure nashi candles guda uku ne shine ke forming morning star. Candles guda uku shi ke forming morning star. Kamar yadda na saba gaya muku, ba lallai ne wai sai kun wani riƙe sunayen ba, kawai ku san su a aikace.
Ku san su a aikace. So in kuka san su a aikace, yanzu misali kai da ka san su a aikace da wanda shi kawai ya san su a theory ne, ya san sunan su, ba ɗaya kuke ba. Kai da ka san shi a aikace za ka yi aiki da shi kuma zai ma amfani, amma wanda ya san shi a theory kawai ya dai sani ne, ko da ma ya yi analysis sai ga yana failing. To shi yasa nake so ku san su a aikace, ba laifi bane kuma in kun san su, wato ku san sunayen su. So a taƙaice, morning star, kamar yadda nace, shine ya ƙunshi candlesticks ne guda uku. Candlestick guda uku suke forming morning star. So waɗanne candlestick ne guda uku ke forming morning star? So candle na farko za ku ga bearish candle ne, wato candle ne red candle. Red candle, abin da yasa na ce red candle, mafi yawa ana amfani da candlestick, wato red candlestick ne a analysis. Bari ku gani misali yanzu, kun ga a nan muna amfani da red and green ne. So morning star red candle ne, red candle ne farko da zaka fara gani. Za ka ga babban red candle haka. Na ce muku ya ƙunshi candlestick guda uku, na farko kenan. Sai na biyu kuma akwai wato ƙaramin candlestick, sai na uku akwai babban candlestick. Amma bari mu je, bari in ba ku ainihin abin nan structure ɗin. So kamar yadda na ce muku, ya ƙunshi candlestick guda uku. Na farko akwai red candlestick, na biyu akwai ƙaramin candlestick, sai na uku akwai green babban candlestick. To yanzu yaya za ka gane shi? Bari mu amfani da littafin. So ga misalin da ya bamu nan, ya ce misali yanzu wannan black ɗin nan shine red candlestick. Mun riga mun yi bayani abin da ya sa ya sa shi black. Kun gane ai? So za ka ga red candlestick na farko, ga shi nan red candlestick, sai ƙaramin candlestick, sai kuma menene? Sai green candlestick babba. I don't know in kun fahimci magana na. Red candlestick ne na farko. Na biyu za ku ga ƙaramin candlestick, zai iya kasancewa doji, mun riga mun san menene doji ai, zai iya kasancewa doji, zai iya kasancewa kawai ƙaramin dai candlestick dai irin wanda dai yana ɗan da body dai, ya zamto dai ƙaramin candlestick. Kun fahimci magana na ai? To kun gane ai. So shi kuma third candlestick, wato wannan na ƙarshen nan, wato third candlestick zai kasance wato green candlestick ne babba. Wato in summary, first candlestick ɗin ya kasance red candlestick, wato bearish candlestick, depending on color da kake amfani da shi. Next candlestick zai kasance ƙarami ne, zai iya kasancewa doji ne, zai iya kasancewa dai mai dai body ƙarami dai. Kun gane ai? Kasance ƙaramin candlestick ne, wato body nashi dai bai da girma. Kun fahimta ai? Zai iya kasancewa green, zai iya kasancewa red, zai iya kasancewa bullish ko bearish candlestick, ba wani abu bane, kawai dai kasance ƙarami mai body ƙarami. Kun gane ai? Sai next candlestick kuma lalle ne ya kasance wato bullish candlestick, wato green candlestick ko kuma white candlestick, depending on color da kake amfani da shi. Kuma abin da ya kamata ku sani a wannan shine candlestick na ukun nan dole ne ya wuce tsakiyan wato wannan, ya wuce tsakiyan na farkon nan. Nan kun gane misalin? Candlestick ɗin dole ne ya wuce tsakiyan wannan, shine zai baka a clean wato morning star. Wato ga red candlestick nan, ga ƙaramin candlestick, wato zai kasance mai body ƙarami dai. Kun gane ai? Sai next one ɗin dole ne ya wuce wato tsakiyan na farkon nan. So wannan ya bamu morning star kenan. I don't know in kun fahimci concept ɗin. I don't know in kun gane concept ɗin. So in summary, morning star ya ƙunshi candlestick guda uku ne. Na farko bearish candlestick babba, na biyu ƙaramin candlestick, wato body nashi ya kasance ƙarami, sai na uku ya kasance green candlestick ko kuma bullish candlestick, depending on color da kake amfani da shi. Kuma green candlestick na ukun nan dole ne ya wuce tsakiyan wato na farko. I don't know kun gane magana na. Bari mu ɗauki misali yanzun nan. Bari mu ɗauki misalin da shi wannan ya kawo. In kuka lura da misalin da ya kawo, ga doji, ga sorry, ga morning star nan. Kun gane ai? Me ya faru a nan wurin? Kun ga first candlestick ɗin nan red ne, haka ne? Red candlestick. Kun gane ai? Wane candlestick ya biyo shi? Sai ga ƙaramin candlestick, green ƙaramin candlestick. Kun gane ai? Green ƙaramin candlestick. Abinda zaka duba kawai shine body ɗin. Body ɗin ya kasance ƙarami. Sai third candlestick wane iri ne? Kun gani, sai kasance green candlestick ne kuma shi ma third candlestick ɗin. Third candlestick ɗin ina yake? Kun ga ya wuce tsakiyan wato candlestick na farkon nan. So wannan ya bamu clean morning star. Idan kuma muka samu morning star, muka ce shi wannan bullish reversal pattern ne. Wannan yana nuna mana cewa wato market is likely going to reverse back up. So dama market ƙasa yake zuwa, so da wannan yayi forming, wato morning star yayi forming, automatically kun gani za mu yi tunanin to market zai reversing. Kun ga za mu sa SL naka zai kasance ƙasan ƙaramin candlestick ɗin nan ne.
Entry point naka kuma zai kasance closure na next candlestick, ba na ukun ba fa, ba cikin wayan nan ba, na next candlestick da ya fito, inda yayi closing, inda candlestick ɗin yayi closing, wurin ne zai zama kamar entry point naka. Kun gane ai? Entry point naka zai kasancewa tsakanin nan wurin haka, amma the best entry point shine kasance inda kai next candlestick yayi closing. Nan da yayi closing dai zuwa wurin SL naka shine entry point naka ko zone naka da zaka shiga market ɗin. Kun gane ai? So ga zone naka, ka shiga nan, ka sa SL naka a nan, zaka yi targeting next high. Kun ga da ka yi targeting next high, me zai faru? Market yayi reversing, ya je ya taɓa TP naka. So wannan shine ake kira morning star. Morning star na ce muku candlestick guda uku ne. Na farko dogo ne kuma red ne. Na biyu ƙarami ne, wato body dai ya kasance ƙarami, red ne ko green ne, baka da wannan matsalan. Na uku kuma lalle ne ya kasance green candlestick, wato bullish candlestick, kuma ya kasance ya wuce tsakiyan nan. Zai iya wuce wannan ma, ba matsala ba ne, amma dai abin da ake so ya wuce dai tsakiyan nan, kada ya kasance daidai da wannan ko makamancin haka, wannan ba za ka kira shi morning star ba. Ya wuce tsakiyan first candlestick. Ina fatan kun gane wato wannan concept ɗin morning star. I don't know if you get it. Yanzu bari mu shiga nan mu gani. Bari mu yi amfani da gold mu gani ko za mu samu perfect example. Yanzu bari mu gani, let's see. Let's see something. Yanzu za mu iya ɗauka wannan ma zai iya shiga. Yanzu kuka ɗauki wannan yanzu haka, ina market ke zuwa da? Kun gani market na zuwa ƙasa, sai me? Morning star ya forming. Ta yaya, me yasa muka ce morning star ya yi forming? Menene kenan? First candlestick ɗin nan wanne ne? Red. Next candlestick ɗin nan wane iri ne? Red ne. Dama mun ce kar ku damu red ne ko green ne, ba ku da matsala, kawai dai kasance mai body ƙarami. Next candlestick da ya biyo shi fa, sai kasance green candlestick ne. Green candlestick ɗin nan kuma ya wuce tsakiyan red candle na farko ko bai wuce ba? Ya wuce. So me ya faru? Ga sai aka samu reversal. Da a ce ka yi buy ne a tsakiya a wurin nan, ina ne wannan ya rufe? Da a ce nan ne ka yi buy, tunda na ce muku inda market ɗin, inda ya ka me ake kiran shi, inda candlestick ɗin ya rufe, wurin ne za ka yi, wato za ka iya yin buy. A ce ka yi buy a nan ma, misali muƙaddara nan ka yi buy, SL naka na nan wurin, za ka yi targeting next high ɗin. Ina ne next high? Bari mu gani. Ina ne next high? Kamar yadda kuke gani, ga next high ɗin. Ina ne zai kasance next high a nan? Yanzu nan ne zai kasance mana next high. So ka yi buy a nan wurin, ka yi buy a nan, ka yi targeting nan, SL naka na nan. Kun fahimci magana na ai? Bari mu ƙara duba mu gani ko za mu iya samu wani morning star kuma. Wannan ma zai iya shiga, so that kun ga ya wuce tsakiyan candlestick ɗin nan, excuse me. Wannan ma zai iya shiga. Kuma based on this, in kuka lura me ya faru, za ku ga cewa market ɗin ya yi bullish zuwa sama. Ainihi ƙasa yake ta zuwa, amma da morning star ya forming fa, kun ga sai je sama. So in summary dai, in summary, morning star yana yanzu, yauwa, ga wani mai green candlestick. Ok, mun riga mun yi shi, muka yi bayani akai ko? Bari mu gani. Ga wani nan to. Ina ganin wannan muka yi bayani akai ko wanne ne dai. In summary dai, kai kam wannan morning star kawai zaka ga red candlestick, sai ƙaramin candlestick ko mai body ƙarami, kun gane ai? Sai next candlestick ɗin ya kasance green kuma ya dawo ya wuce tsakiyan wannan. Kun gane inda concept ɗin yake ai. So a taƙaice summary na wannan candlestick ɗin shine ya kasance bearish candlestick ne na farko. Kun gane ai? Sai next one ɗin ya kasance ƙaramin candlestick, wato mai body ƙarami. Body ɗin zaka duba, ko doji ne baka da matsala, body ɗin da ya kasance ƙarami. Kun gane ai? Sai next candlestick ɗin ya kasance green candlestick ne, wato ya kasance green candlestick. Kun fahimci magana na ai? Kuma ya kasance ya wuce tsakiyan wato red candlestick na farko. Ina fatan kun gane. So yanda abin ke aiki shine, best place da zaka ji daɗin amfani da morning star shine idan yana support level. Ga resistance, ga support, sai morning star ya fito a nan, so zaka fi jin daɗin amfani da shi domin me? Ka san cewa automatically zai je resistance naka. Kun gane ai? Ko kuma end of downtrend. Idan downtrend, idan market na zuwa lower high, lower lower high, lower low, lower high, lower low, sai kake expecting cewa idan market ya kai nan wurin, downtrend ɗin zai iya ending, ya je lower high, lower low. Da ya kai nan, kamin ka shiga sai kuma ka ga abin nan morning star a nan, to wannan zai ƙara ma confirming cewa Downtrend ya yi ending, za mu fara samun higher highs, higher lows, higher highs, higher lows har zuwa sama dai. Kun gane magana na ai? Sai kuma a another place, if I'm not mistaken, sai demand zone. Bari mu ga mun kai demand zone ba, amma dai na gaya muku za mu zo mu kai wurin idan muka shiga ta smart money concept. In mun shiga section na smart money concept, za mu kai demand and supply. So a demand zone ma, in ka ga morning star, wannan zai taimaka maka gane cewa demand zone naka is valid. So ina zai targeting? Zai targeting wato supply zone naka. So zaka iya shiga a daidai kamar yadda na gaya muku. In zaka shiga, misali ga red babban nan, sai ga ƙaramin candlestick, wato mai body ƙarami, sai ga babban candlestick green. So ina ya kamata ka shiga? Nan ya kamata ka shiga, inda ƙaramin nan ya ƙare, ƙarami na tsakiyan nan wurin ne zai kasance, sorry, zai kasance SL naka, ƙasan shi zai kasance SL naka. Shiganka kuma zai zama next candlestick ɗin inda ya rufe shine zaka shiga. Da zarar misali ya rufe a nan, kawai kayi buy a nan. In kayi buy a nan, SL naka ya kasance a nan, sai ka targeting next high ɗin, ko kuma depending on your analysis naka. Tunda dama muna amfani da wannan morning star ne mu yi confirmation. So yanda zaka yi trading, ka yi identifying morning star a support naka ko kuma a end of downtrend naka ko makamancin haka. Sannan kuma ka jira closure na bullish candlestick, closure na wannan bullish candlestick ɗin. Zaka iya shiga idan candlestick ɗin nan babban nan yayi closing, sai ka shiga, ko kuma ka jira next one ɗin. Duk wanda kai ba wani matsala bane, but ni I prefer in jira next candlestick ɗin ya rufe, in tabbatar cewa eh, ba zai zo ya hitting wato SL ɗin ba. Kun gane magana na ai? Sai abin da zaka duba kuma shine zaka yi buying ne, zaka yi in ka yi buying, wato sai ka sa SL naka. Na riga na muku bayani yadda za ku sa SL. So a taƙaice dai wannan shine morning star dai. So morning star muna amfani da shi ne mu yi multiple confirmation. Ba wai in ka gan shi lalle zai yi buy ba, a'a. Za ka iya ganin shi a ko ina, but in ka gan shi a support naka ya fi valid, ya fi daɗin amfani da. Kun gane ai? Ya fi daɗin amfani da. Ban san ko kun fahimci magana na ba. So a taƙaice kenan game da wato morning star. So kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku yi liking, sannan kuma ku tabbatar cewa irin kuna da question za ku yi dropping a comment section. So in summary, bari ku ga misali yanzu. Ga trend line ɗina nan ko, misali wannan support zone ɗina kenan. In kuka duba, ina ne morning star ɗin ya fito? Ina ne morning star ɗin ya fito? Ga morning star ɗin, sorry, kun ga morning star ya fito a ina ne? A support zone ɗina. So wannan ya nuna mun cewa support ɗina is valid. Haka abin yake. Morning star ya fito a ina? A support ɗina. Wannan shi ma a ina ya fito? Kun gani, a support. Kun ga da ya fito a support, me ya faru? Kun gani, still dai sama ya je. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan dai. Assalamu alaikum.